Kayi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma malamai masu mutunci ne, kuma kare musu mutunci shine abin ƙwarai. Kuma ni ma in ka tuna, ba cewa ni wai ma a shiga ba, amma cewa ne ka zan consistent. Kuma da ban taɓa cewa malamai, sai ce malamai da mutane masu nagarta. Akwai wasu mutane da malaman ka training ɗin su zan mutane masu nagarta. Amma ina gaya maka, idan malamai da mutane masu nagarta, wayanda su mutane masu nagarta su ne wayanda malamai suka yi training, idan mutane masu nagarta ba su shiga ciki ba, ba za a daina zagin nan ba har abada. Abin da ke sa a daina zagi, idan aka samu mutane masu nagarta ciki. Kuma wannan ba ko alama ba cewa ne kawai ya kamata malamai su shiga ba, ko alama ba shi nake supporting ba. A'a, abin da nake supporting, ka fahimci girman matsalar. Ya kamata Allah kalla, ai azu na gaya maka, idan kana son ka zan wani babban malami ma, bai kamata ka shiga cikin maganar siyasa. In ka kai wani kololuwa a malanta, maganar siyasa ma ko kyau ba za ta yi ma ba. Na buga maka misali da wasu manyan malamai a ƙasar nan, nace inda ɗaya daga cikin su ne ya ce zai shiga siyasa, kai ma ba za ka bar shi ya shiga ba. Amma ya kamata a samar da tsari, a samar da, don shi muna magana canjin da matasa za su kawo wa. Daga kai matashi, ka yi identifying wani gefe nake so in shiga, malamin nake so in shiga. To ni ma ina ba shawara, in malamin kake so ka shiga, ka nisanta da kanka daga siyasa. In dai yanzu sabon zubi za a yi, idan sabon zubi za a yi, yanzu muna magana ya za a yi matasa in the next 20 years za su karɓi leadership ta malanta, za su karɓi leadership ta siyasa, za su karɓi leadership ta kaza. To tun yanzu in kai identifying malami kake so ka zama, babu magana ka zama ɗan siyasa kuma. Amma in kai identifying ɗan siyasa kake so ka zama, to ka zama ɗan siyasa mai nagarta. Wannan shi abin da muke faɗi. Don haka ko ni yanzu ba abin cewa ne ya kamata malamai su shiga siyasa ba, a'a, abin da ce ya kamata mutane managarta su shiga siyasa, ko da za su yi sacrificing wasu wata nagartar su ce, domin in ba su yi haka ba, to mutanen da ba su da nagarta su za su ci gaba da zama cikin siyasa, kuma za a samu matsala. Wallahu ta'ala alam.
Bari da ɗan yi tsokaci akan wannan gabar. Bayan kyawawan maganganu da gwalagwalan kalmomi da shi Dr. Jabir Sani Mai Hula ya faɗa, wato cewa da ya yi cewa dole in za ka shiga wani ɓangare sai ka sacrificing, sai ka ya haƙura da wani mutuncinka, sai dole an taɓa ka. Wato mu duba rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi da yadda manzon Allah ya gudanar da lamuransa. Idan ka kalli sahabban manzon Allah, za ka gan su daban-daban ne, kowa da inda ya take yake tarewa musulunci. Ɗau misali Sayyidina Abubakar, Allah shi kara masa yadda. Annabi bayi da abokin shawara, ba wanda ya taimaka wa manzon Allah da jikinsa da dukiyarsa kamar sa. Ɓangarori da yawa Sayyidina Abubakar ya ba da gudunmawa. Amma yanzu misali idan ka ɗauki Khalid ibn Walid, duk lokacin da aka ambaci yaƙi ko faɗa ko wani abin da yake rigima tsakanin musulmai da wanda ba musulmi ba, sai ka ji sunansa ya fito, sai ka ji an ce ya taka rawa. Kaga a nan gurin ya ɗauki iya abin da zai iya ne. Amma kun san cewa Khalid ibn Walid ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya bai rawaita ba. In ka ɗauki Sayyidina Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda. Abu Huraira ya fi kowa rawaito hadisin manzon Allah, ya rawaici hadisi sama da 5,000, amma ba za ka taɓa jin sunansa a wajen ciyarwa ko ka ji sunansa a gurin yaƙi ba. Yanzu misali Sayyidina Uthman ibn Affan, Allah shi kara masa yadda, mutum ne za ka ji sunansa a wajen kunya, nagarta, haƙuri, amma ba za ka ji sunansa a wajen mai yaƙi ba. Za ka ji sunansa a wajen ciyarwa. Sayyidina Abdurrahman bin Auf, za ka ji sunansa a wancan gurin, ba za ka ji wasu kuma gaba ɗaya ba za ka ji sunansa ba sai a gurin yaƙi, irin su Albara bin Azib, zai rawaito hadisi zai kuma yaƙi. Wani kuma za ka ji ya haɗa da yawa. To irin wannan haka ake so ya zamto cewa kowa da yanda zai tarewa mai musulunci. Wani ya tarewa musulunci ta ɓangaren malinta, wani ya tarewa musulunci ta ɓangaren shiga NGO kamar yadda malam ya ba da misali, wani ya tarewa musulunci ta hanyar shiga harkar media, wani ya tarewa musulunci ta hanyar wata hanyar ta daban. Sai ya zamto cewa da haka za mu zamto makwafi ga al'ummar mu da ta me ta wuce. Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum.
Kuma ɗan uwa, kamar yadda malamai suke faɗa, ita wannan dimokuraɗiyya ɗin ka lura da ita, tsari ne wanda yake ya sha bamban da tsarin samar da shugabanci a abubuwa da yawa na musulunci. Kuma an zo an ƙaƙaba mana yanzu a Najeriya ba wata hanya da za ka iya samar da shugabanci sai ta ita. Kuma kowa yana ganin yadda tasirin shugabanci yake a cikin al'umma. Wanda Imam Ahmad yake cewa da yana da wata addu'a ƙwaya ɗaya da Allah zai masa alƙawarin ya amsa masa, to da in ya tashi zai ce Allah ya shiri shugabanni, domin idan suka gyaru komai ya gyaru. Shi shugabanci kamar rai ne a cikin al'umma. To shi yasa irin wannan dimokuraɗiyyar malamai suka ce a cikin abu huɗu dole mu zaɓi ɗaya mu yi.
Abu na farko shine ko dai mu musulman Najeriya mu bar Najeriya, mu ce ba za mu yi wannan tsarin ba, kaga zai yiwu? Ko kuma mu ce a mu koma gefe mu zira ido waɗansu su ci gaba da yi, mu mu bar kafiran Najeriya su ta zaɓo mana shugabanni, mu ba za mu zaɓa ba, kaga shi ma ba zai yiwu ba. Na uku kuma, ko mu shiga mu bi duk abin da tsarin ya zo da shi, da na daidai da ba daidai ba, kaga shi ma wannan ba tsira a ciki. Shi yasa na hudun shine ya fi sauƙi, shine mu kafircewa abin kuma sannan mu shiga ciki mu kawo gyara iyayen da za mu iya yi. Wanda wannan shine, to kaga tunda haka ne, to kaga wannan ya nuna mutane na ƙwarai za su iya shigowa gwargwadon yadda suka samu dama. Kuma ba wai sai lalle malamai ba, akwai mutanen kirki a cikin al'umma, a 'yan boko, a 'yan siyasa, a 'yan kasuwa, a waye, ko kowanne ɓangare akwai mutanen ƙwarai kuma za su iya shiga su kawo gyaran da ya kamata. Da haka dole ne shugabancin nan sai mutanen ƙwarai sun shiga ciki in muna so mu kawo gyara. Amma idan muka koma gefe aka bar lalatattu da 'yan daudu da karuwai, saboda ita matsalar dimokuraɗiyya cewa suka yi wannan ɗan yatsan da ake dangwalawa da shi, da na dakta, da na alaramma, da na furofesa, da na karuwa, da na ɗan jagaliya, da kowa da kowa darajar su da. Da haka idan da yau alarammomi za su tsaye da ɗan takararsu da malamai da furofesoshi su je su dangwala, amma nan wani ɗan shaye-shaye su ya tsaya takara da mutanensa, idan nasu ƙuri'a ya fi yawa, shikenan fa sun ci zaɓe. To kaga ashe dole akwai buƙatar mutane na kirki su yawa a can dan su zama sun samar da shugabanci na ƙwarai. Allah ya datar da mu. A gurguje.
Sukan malamai, zagin malamai, aibata malamai, ambatonsu da ake yi, wannan wato bai kamata ya zamto abin damuwa ba. Ba na tsammanin su malaman suna cikin damuwa ko suna firgice ko wani abin zai sa su ja da baya ko zai saka su me su ji tsoro ko wani abu. Farko dai sunna ce ta Allah. Dukkan mutumin da yake ƙoƙarin kawo gyara sai ya gamu da mai ƙalubale daban-daban, sai ya gamu da wato maƙiya daban-daban. Duk ɗabi'arka, duk halayyarka, duk nagartarka, duk kyawunka, ai ba wani wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk yau meye ake ta suka sukan malamai a waɗannan kwanakin da na san shi ya fi ɗaga hankalin masu son Allah, masu son addini, masu son malamai? Babu magana kamar ka ce malamai sun karɓi kuɗi, ko kuma kuɗin ma a ce ga sunan Malam Jabir bin Jabir Sani Mai Hula, Tinubu ya tura masa daga akawun ɗin Tinubu na Opay zuwa akawun ɗin mai.
Kuma shi suna ɗaya gare Tinubu, bai da second, bai da
Kun gane? To da Allah, da a ce ka ci kuɗi, da a ce maka boka. Eh?
Yau ya tura ma Kwankwaso 60 miliyan. Inyasi ma an sa tura.
Ya tura. To da a ce maka ka karɓi 60 miliyan, da a ce maka boka, a ce maka mahaukaci, a ce maka wawa, a ce maka kaza, a ce maka wani ne fi ƙa'idar al-sunna: walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna. Ha, Allah ce wala mubaddil li kalimatillah. Ƙa'idar Allah ne cewa walaqad kuzzibat rusulun min qablika, an ƙaryata, an cutar, an faɗi baƙaƙen magana ga manzannin da suka zo gabaninka. Ya suka yi? Fasabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri kan cutarwa da ƙaryatawa da me wa udhu, Allah ce aka cutar da su. Yau duk abu da ake faɗa akan malamai wuce zancen social media ba, ko a sa wani ɗan drama ya maka wani habeci, ko wani blogger ce, ko wata hau kan wata waƙa, duk irin wani abu ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tuna fa cewa yana sallah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Ka'aba, aka zo da wato dagwalon ƙazantar mahaifar dabba aka jibgawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana sallah sallallahu alaihi wasallam. A yau manzon Allah muzammimun abaina wa dinuhu qalaina wa amruhu asaina, gaba ga manzon Allah yana da'awa. Yanzu ku duk wani abin da za galibi masu zagin sai ta me, sai ta bayan fage. Yaƙin ya fi kama da yaƙin Yahudawa: la yuqatilunakum illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur, ba'asuhum bainahum shadid, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kuma ya kamata ku gane, ku zamto 'yan zamani. Kana ganin abin da ke faruwa yanzu nan a Najeriya, kasan set up ne. Jama'a ne daban-daban suke rayuwa a Najeriya, tunda ita Najeriya kafirar ƙasa ce, ba ta da addini. Ita musulma ce, ita kafira ce, ita majusiya ne. Kowa in yana da addininsa, ita ma tana yin wannan addinin domin ta ba shi dama yi wannan me Addinin akwai masu ajanda da suke ganin ba su da wato cikas a rayuwarsu ko matsala a tsarinsu da abin da suke so su cimma kamar malamai. Suna nan da yawa. Malamai matsalar 'yan siyasa ne, malamai matsalar masu waɗanda suka ɗauko dakon abunan saƙonnin Turawa ne, saƙonnin kafirai ne. Kowa kusan za ka iya cewa malamai sun zamto alaƙaƙai wa mutane, domin suna magana akan komai, domin addini ya taɓa mai komai. Sannan gashi Musulunci ya masu gata, gatan na a saurare su, a saurare su in suna magana, ko dai aya ne ko hadisi. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. In suna karanta hadisin manzo Allah, ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. In sun ga kan hawan mumbarin Juma'a, dole ka zo, kuma ka zo kyauta. Yanzu dan siyasa in zai tara mutane kamar kunnan, sai ya kashe miliyoyi, amma ran Juma'a kowa ya zo kuma ya saurara. Aka ce in kai magana ma, man takallama yawmal juma'ati wal imamu yakhutubu laysat lahu jumu'a, wallazi qala li sahibihi ansit faqad laga. Ba a so kai magana, in kai magana baka da cikakken ladan sallar Juma'a. Duk wani abin dole yan uwana ya zamto cewa ya ringa bakanta zuciyar wasu, ya ringa daga musu hankali, su ringa yi wa malaman mai hasada. In ba haka ba, barin faɗa muku, yau ga malamin mu Professor Mansur Ibrahim Sokoto, ga Dr. Jabir Sani Mai Hula, ni da shi da malam ɗin nan mu mun raka su malam, muna tare da malam, mun halarci wani zaman da suka yi, irin zaman da suka yi kwanan nan kuka gani na shekaran jiya, da shugabanni da wasu shugaban da ba su kai wancan ba. Billahi la ilaha illa huwa, na faɗa ma wani cewa yana daga cikin abin da ya ƙara samun wato confidence cewa lalle al'ummar mu akan akwai alheri tare da ita. Yadda na ga malamai suka tsaya suna maganganu masu zafi, irin zafin da ba sa yi akan mambari wa masu mulki gaba da gaba, suna faɗa musu saƙon Allah. An yi haka?
An yi haka.
Suna gaya musu zancen Allah. A daren fa kawai sai muka ji zancen ya canja, wai an je gurin Tinubu an me an karɓi kuɗin. Mu ɗin nan da mu aka je.
Kuma wallahi malami ya kage wannan ƙaryar. Limami ne wanda ya kage ƙaryar. Ya watsa ta a social media.
So amma wannan ba zai hana komai ba, ba zai sa a ja da baya ba, ba zai ba wani abu illa iyaka wannan abun in ma wani abu bai wuce turare ba, don wala mubaddila limi li kalimatillah. Ma'ana haka shine tsarin Allah ne. Matukar zaka kira zuwa kan gaskiya, sai ka gamu da irin waɗannan ƙayoyi. Shi yasa wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Duk da kun ji abin da kullum muke karanta usul salasa, ilam rahimakallahu ta'ala annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu arba'i masaila. Al-ula al-ilm, wa huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu din al-islam bil adilla. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. إن دي akwai wannan da'awan, dole sai an yi haƙuri. Allah ya taimake mu. Saboda haka ba komai ba ne ba.
Allah ya saka da alkhairi. To ana tsakiyar da jawabi, a malaminmu uba kuma Profesa Mansur Sokoto ya samu shigowa wannan waje mai albarka, kamar yadda wata 'yar uwa ma ta rubuto cewa lalle ya kamata, duk da lokacin mu ya ƙure, amma dai su nemi da Allah ko minti ɗaya malam zai ɗan yi ce wani abu.
An ƙare da yau nan. Kuma can mun yi abin da za mu yi nan, mun zo mu sa albarka.
To Allah ya saka da alkhairi. To malam ya ba da uzuri kuma mun karɓa insha Allah, kuma lokaci ya riga ya cika. Da mun so ɓangaren mata ma mu ba wata dama, to amma don Allah a yi haƙuri saboda lokaci ya riga ya cika. Dai Kano ƙarfe 7 yanzu lokacin magariba yayi. Da haka muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya sa albarka a wannan zama da aka yi. Manyan malamanmu da suka ba da lokacinsu kuma suka ba mu ilimi, Allah maɗaukin sarki ya sa musu a mizanin kyawawan ayyukansu. Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji a wajensu. Wannan ƙungiya, wato ainihin Women in Da'awa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara ƙarfafa wannan ƙungiya, matsalolinta Allah ya warware, nasarorin da suke samu kuma Allah ya ƙaro musu. Ubangiji Ta'ala, wannan ƙasa tamu ka zaunar da ita lafiya, da abubuwa da ake ɗarɗar a kan wannan a cikin wannan ƙasa mai albarka, Ubangiji Ta'ala ka amintar da mu daga wannan abin da ake jin tsoro. Shugabanninmu Allah ka shirye su, Allah ka nuna musu kurakuransu don su gyara. Mamatanmu Allah ka musu rahama, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi Allah ka biya mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.